Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi karatu da rubutu na Larabci. Huruf, darasi na shida. Mun dawo don ci gaban darasinmu na huruf. Darasin da ya gabata mun tsaya ne a harafin dod. Yau kuma za mu ci gaba insha Allah. Yau ma kamar kullum haruffa huɗu za mu yi, ga su kamar haka. Yanzu kuma za mu bi su ɗaya bayan ɗaya don a gane su kuma a iya farta su yadda ya kamata. Harafi na farko shine harafin ƙ, ƙ, ƙ. Kamar dai yadda aka saba, yana da kyau mu iya furta yadda ake furta wa'annan haruffan, tare da cewa muna rubuta su da ainihin wato Hausa ko ya harafi na Turanci don a fahimta. Amma abin da za ku yi la'akari da shi mai muhimmanci shine yanda mu muke furtawa, yanda ake furtawa a bakin shine to, to, to. Harafi na biyu shine harafin za, za, za. Shi ma yana da kyau a saurara da kyau a ji yadda ake furta shi, kuma a ga yanayin yadda ake rubuta shi domin a riƙe shi da kyau. Za mu ƙara maimaitawa. Harafin za, za. Za ka ɗan kumbura bakinka, sannan harshenka ka ɗan lanƙwasa shi, sai ka ɗora shi akan haƙorinka na sama ka haɗa da na ƙasa, na ƙasa ka haɗa da na sama, sai ya baka furuci yadda ake so. Shine harafin za, harafin za, harafin za. Harafi na uku shine harafin ain, ain, ain. Shi ma kamar yadda na faɗa, yana da kyau a tsaya a saurara da kyau a jiya ake furta shi, kuma a ga yanayin da ake rubuta shi domin a furta shi da kyau, a ainihin faɗe shi yadda ya kamata. Bari mu ƙara maimaitawa. Shine harafin ain, harafin ain, harafin ain. Harafi na huɗu shine harafin ghain, ghain, ghain. Dan haka shi mana da kyau a tsaya a ji saurari yadda ake furta shi, kuma a gane yadda ake rubuta shi yadda ya kamata. Yawwa, shi ma bari mu ƙara maimaita shi yadda ake ainihin furta shi. Shine muka ce ghain, ghain, ghain. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash.